Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A razane Rahama ta jiyo tana kallonsa, ta ko wage baki za ta tsala ihu don ita a zatonta aljani ne ya shigar siffar Bobo ya zo mata. Da sauri Bobo ya jawo ta ya rufe mata baki da lallausan tafin hannunsa. Ke, ‘'yan mata, kar ki tara min mutane mana. Bobo ya yi maganar yana mai matse Rahama a jikinsa. So take ta ƙwace kanta amma ya ƙi ba ta damar haka. Ganin fa kamar da gaske a tsorace take da shi ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Wata sassanyar ajiyar zuciya Rahama ta saki, sai dai har yanzu jikinta bai bar ƙyarma ba. Sai ma ƙaruwa da yi don a yanzun ta shaida lallai Bobo ne. To amma ba ya gudun Ammi ta shigo ta gansu ko kuma wani daga cikin matan yayyensa. Muntsilinsa take amma ya ƙi sakinta, dole ta haƙura ta zuba ma sarautar Allah ido, wadda ta girma ta ɗaukaka. Daga kiss ya fara kauce hanya, a yanzun kam ba za ta iya jurewa ba, musamman idan ta tuno da azabar da ta sha a daren jiya, wadda har safiyar yau wajen na mata raɗaɗi. Iya ƙarfinta take, amma mutumin naku ko gezau, saƙonni kawai yake son isarwa cikin nuna ƙwarewa. Hawaye ne suka fara zirara a kumatun Rahama, don a yanzun kam ba ta da wata hanyar kuɓuta sai dai kuka, don shi kaɗai ne ya rage mata. Da gudu Khairiyya da Kursiya suka shigo ɗakin suna ƙwala kiran "Anty Rahama, Anty Rahama." Su duka maganar ta maƙale a maƙoshi don ganin abin da ya fi ƙarfinsu. Shi ma da sauri Bobo ya bar abin da yake yi ya ɗago yayin da Rahama Allah ya ba ta nasarar miƙewa daga jikinsa. Bobo ya ƙanƙance idonsa da suka yi ja yana kallon su Khairiyya da suka yi tsuru-tsuru. Ya san tabbas idan ya yi magana sai ya fallasa asirin muryarsa. To amma ba zai iya ƙyale yaran nan ba. Rahama ta raɓa ta gefen su Kursiya za ta fice ya ce, "Kar ki fita." Cak ta tsaya cike da mamakin wannan ƙarfin hali irin nasa. Shi kam kallonsa ya maida a kan su Khairiyya ya ce, "Ku ba ku da hankali, ba ku iya sallama ba ne idan za ku shiga waje?" Yaya, wallahi ba mu san kana nan ba, mun zata ita kaɗai ce. Don Allah ka yi haƙuri, ba za mu sake ba. Leɓensa ya cije ya ma rasa mai zai ce musu. Tsaki kawai ya yi, "Da Allah ku tashi min kai shashashu. Haka za a kai ku gidan miji kuna ma mutane shirme." Da sauri suka yi waje, suna fita Kursiya ta rufe bakinta da hannu ta sheƙe da dariya. Ita ma Khairiyya dariyar ta saka, suka tafa suna ci gaba da dariyarsu. Sai da suka yi mai isar su sannan Khairiyya ta ce, "Kai ya Bobo an iya muzuran rashin gaskiya. Na kula fa ya ma rasa mai zai ce mana ne shi ne ya koro mu." Dariya suka gama tuntsirewa da ita. Kursiya ta ce, "'Yar uwa, yau na ga ruwan soyayya. Dama irin su ya Abdulmalik akwai iya soyayya amma akwai dai muzuran tsiya. Ba don kar ya ci ubana ba wallahi sai na koma na ga me ake yi yanzu." Idanu Khairiyya ta zaro ta ce, "Tabɗi, wallahi ba da ni ba, kin ga ma tafiyata. Ba za a kai ni gidan miji da karyayyiyar ƙafa ba. Haka kawai su suna cin tasu soyayyar da allura, ni a kai ma mijina jiyya ya kasa nuna min." Rahama da ke bayansu ta ce, "Allah ya shirya ku wallahi." Da sauri suka juyo, ganin Rahama ya sa su nufowa gare ta har suna ‘'yan rige-rigen tambayar ta ya aka yi ta fito. Hararar wasa ta musu ta ce, sai ya fito ya rutsa ku wallahi. Hararar wasa ta musu ta ce, "Sai ya fito ya rutsa ku wallahi." Da sauri suka bar wajen, ita kuma ta bi bayansu tana murmushi. Tun daga wannan lokacin Rahama ba ta sake bari sun haɗa ba har dare lokacin tafiyarsu ya yi. Ban san me ya faru ba Ammi ta ce Safna ta yi zamanta a nan don ta taya ta wasu ayyukan. Ina kallon Bobo ya yi wani murmushin mugunta. Rahama dai ba ta ce komai ba. Safna kam ji ta yi tamkar ta fasa ihu don baƙin ciki. Rahama ta ce, "Ina Nawal mu tafi?" Kin ga ɗiyata, ku yi tafiyar ku tun da weekend kuma duka yaran nan za a bar su. Jiki a sanyaye Rahama ta ce, "To Ammi, sai da safe. Allah ya kai mu ɗiyata, kin ji?" Tun da suka fita Bobo yake wata 'yar dariyar mugunta ƙasa-ƙasa. Ita dai Rahama ba ta ce da shi ƙala ba, sai dai jikinta duk ya yi sanyi. Da kansa ya buɗe mata motar ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga. Har suka fice daga gidan bai kuma cewa ƙala ba. Bayan ya hau babban titi yana tuƙi a hankali ya ɗan juyo ya kalle ta ya ce, "Matsoraciya, har an hau network ɗin tsoron ne?" Shiru ta masa kamar ba ta ji ba.
Murmushi ya saka hannunsa ɗaya ya kamo nata yana murzawa, ɗayan kuma yana tuƙi da shi. Bata ce masa komai ba, ba kuma ta hana shi abin da yake yi ba. Wai ba za a min magana ba ne, my cutie? Idanunta ta ɗago ta kalle shi, ganin hankalinsa na kan titi ya sa ta kau da kai. Me kuma kike kallo na? Bobo ya yi maganar har yanzu idanunsa a titi. Ni fa ban kalle ka ba. Rahama ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hmm, yarinya za ki yi magana ne. Ai na san hanyar da zan sa ki magana. Bara mu isa gida dai ki gani. Gaban Rahama ne ya faɗi, sai kawai hawaye ya fara bin kumatunta. A ranta ta ce, wallahi ka ƙara min irin na jiya mutuwa zan yi. Karya kwana ya shiga layin gidansu, unguwar shiru babu kowa sai haushin karnuka. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate. Bayan sun gaisa ya shiga ciki da motar. Yana tsayawa ko kashewa ba ta tsaya yi ba ta yi wuf ta fice. Sauri-sauri gudu-gudu ta shiga ciki bayan ta buɗe ƙofar. Kafin ya ƙaraso har ta shige ɗaki ta ƙulle kanta. Ta ba ma Bobo dariya, don haka ya shige ɗakinsa yana wata 'yar dariya. Tana shiga ɗakin ta dafe ƙirji tana ma kanta dariya. Wata zuciyarta ta ce, kai Rahama akwai tsoro. Yo ba dole na ji tsoro ba. Wallahi na bari mutumin nan ida ni zai yi. A fili ta yi maganar tana ma kanta dariya. Wanka ta shiga, bayan ta gama ta ɗauro alwala ta fito. Shirin barci ta yi sannan ta hau abin sallah ta yi shafa'i da wuturi. Ta yi addu'o'inta ta miƙe, a ranta tana faɗin yau dai ba a nemi shayin ƙaddara ba. Gado ta haye ta kwanta hankalinta kwance, ta ja bargo ta lulluɓa. Shi ma dai Bobo yana shiga ɗakinsa wanka ya shiga. Ya yi shirin barci tsaf, duk abin da ya kasance al'adarsa ya gudanar. Sannan ya jawo laptop aka hau aikin ƙa'ida. Har wajen ƙarfe 1 yana gaban laptop, sai 2 saura ya ɗago yana kallon agogon da ke ɗakin. Miƙa ya yi tare da hamma ya rufe laptop ɗin ya miƙe. Durowar gefen gado ya buɗe ya ɗau key da wayoyinsa ya kashe fitilar ɗakin ya fice. Ɗakin Rahama ya nufa, ya san dai yanzu ta yi barci. A hankali ya buɗe ƙofar ya shiga ya maida ya rufe. Kallon ta ya yi kwance a kan gado ta ƙudundune a bargo. A ransa ya ce yarinyar nan sai a barki. Ga ki da bargo na gaskiya mai laushi kin fike da shiga bargon bogi. Wayoyinsa ya zube a durowar gefen gadon ya hau ya kwanta a hankali. Bargon ya janye ya shige ciki tare da rungume ta a faffaɗan ƙirjinsa mai yalwar ƙamshin turare. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanu. Alhamdulillah ya faɗa a zuciyarsa. Rahama kam da bata san yana yi ba ta kuma gyara kwanciyarta sosai a ƙirjinsa. A hankali ta rinƙa sauke numfashi mai ɗumi a ƙirjin nasa. Ƙara lumshe idanu ya yi yana mai lashe leɓɓansa, da ƙyar ya iya control ɗin kansa ya barci. Washegari da asuba Rahama ta riga Bobo farkawa, jin ta kamar a jikin wani abu ya saka ta saurin buɗe idanu. Ganin Bobo ya saka ta zare kyawawan idanunta. A ranta ta ce, to yaushe ya shigo ne? Mutum tamkar aljani? Kyakkyawar fuskarsa ta zuba ma idanu, a ranta ta ce, mutumin nan akwai sirrin kyau. Babu abu mafi ɗaukar hankalinta a jikin Bobo kamar sajensa. Tana son sajensa sosai don ya ƙawata sirrin kyawun fuskarsa. A hankali ta lumshe idanunta tare da kai hannu bisa kyakkyawar fuskarsa tana shafa sajensa da ya kwanta luf-luf. Yana ta tashin ƙamshi mai daɗi kamar yanzun ya saka masa turaren. Tunda ta fara shafa masa fuska ya farka, ta ƙasan ido yake kallon ta. A ransa ya ce Allah ya bani gulmammiyar mata. Ana so na ana kaiwa kasuwa. Rahama ta janye hannunta tana murmushi don duk zatonta bai tashi ba. Ƙoƙarin zare jikinta ta fara daga nasa, jin haka ya sa Bobo ƙara rungumo ta. A cikin kunnenta ya ce guduwa za ki yi ki bar ni? Shiru ta yi wai ita a dole barci take, ya ce hmm, ni za ki ma pretending bayan kin gama shafe min fuska kina shauƙi? Rahama ta cusa kanta a ƙirjinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma dariyar ya yi ya ce oh ni dama matana ta iya gulmar soyayya sai ka ce matar ƙauye. Ita dai luf ta yi a jikinsa don kunya. Jin ana kiran assalatu ya sa shi yunƙurawa ya tashi da ita a jikinsa. To madam pretending, tashi mu yi sallah. Zame jikinta ta yi daga nasa ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba, shi ma dai miƙewa ya yi ya shiga bayinta ya ɗauro alwala. Inda take ya iso yana gyara hannun rigarsa da ya nannaɗe saboda alwala. Sunkuyowa ya yi ya sumbaci kumatunta sannan ya fice yana faɗin sai na dawo. Bata ce komai ba sai dai ta saci kallonsa ta gefen ido tana murmushi. Yana fita ta tashi ita ma don ɗauro alwala. Sai da ya je ɗakinsa ya canza kayan barcinsa zuwa doguwar riga sannan ya fice masallaci.
Sai da gari ya yi haske sannan Bobo ya dawo. Lokacin Rahama ma tana zaune a kan sallaya tana addu'a. Bayan ta ƙarasa karatun Alƙur'ani. Zama ya yi suka shafa addu'ar tare. Kan Rahama ƙasa ta ce, "Ina kwana?" "Ba zan amsa ba sai kin kalle ni." Murmushi ta yi tare da rufe idanunta da tafin hannu. Kama ta yi ya miƙar tare da zare hijabin sannan ya ja ta suka zauna a bakin gado. "My cutie, wai ita wannan kunyar ba za ta ragu ba haka? Na fa rage kusan 60% a cikinta, amma an ƙi nuna min hakan." Murmushi ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba ya ce, "Idan kina so na kai ki gidan Affa yau sai kin kalle ni." Ya faɗa yana tsira mata mayun idanunsa. A hankali ta ɗago kyawawan idanunta masu kashe shi ta sauke a kansa. Kallon ido cikin ido suke ma juna, su duka sun shagala cikin shauƙinsu. Bobo ya ɗan lumshe idanunsa ya buɗe a hankali, cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Ina ƙaunar ki da yawa Rahama. Tabbas da Ubangiji bai sauya al'amura ba, da na yi asarar rashin kasancewarki matata. Allah na gode maka da ka min wannan kyauta." Rahama ta lumshe fararen idanunta ta ce, "Ni ce na cancanci gode ma Allah, ya Abdulmalik. Kai ɗin namiji ne mai wahalar samu a cikin maza. Zan ta gode ma Allah har ƙarshen numfashina da kasancewarka mijina, Nawal ɗiyata. Tabbas kai alkhairi ne ga rayuwata." Hawaye ya fara bin kumatunta na daɗi. Ganin haka ya saka Bobo fara ba ta sumba a ko'ina na jikinta sai da ya yamutsa ta son ransa. Ita kam duk da tsoron da ke cike da ruhinta, haka ta dake zuciyarta tana karɓa sauke numfashi a sarƙe. "Mu yi barci," ya faɗa a hankali yana gyara mata kwanciya. Shiru ta yi kamar tana barcin, shi kam Bobo mintuna kaɗan barci ya awon gaba da shi. Ganin barcinsa ya yi nisa ta zare jikinta a hankali ta maida masa fulo a madadinta. Ficewa ta yi domin haɗa musu breakfast. Cikin 'yan mintuna ta kammala komai ta gyara ko'ina ya ɗauki ƙamshi. A bayinsa ta yi wanka sannan ta dawo ɗakinta. Mai ta shafa ta yi 'yar kwalliya, yau har da jan baki ta saka. Ai ko ta yi kyau tamkar ka sace ta ka gudu. Siket da riga ta saka na atamfa fara da adon jajayen fulawoyi. Masha Allah na faɗa a raina, don babu ƙarya Rahama ta haɗu. Kum ta ɗauka tana taje kanta, wani ɗan ruwa da ya ɗiɗɗiga a saman gashin ya fara tsalle har ya sauka a kan fuskar Bobo. Buɗe ido ya yi a hankali ya sauke a kan Rahama da ke tsaye a gaban madubi tana fakin ɗin gashinta da jan ribon. Lumshe ido ya yi ya buɗe yana murmushi a ransa ya ce, "Masha Allah." Ita kam da bata san yana yi ba ta ɗauki ɗankwali ta yi ɗauri mai kyau na zamani, ta ɗauki ‘yan kunne jajaye ta saka, sannan ta kuma feshe jikinta da turarenta. Juyowa ta yi ta nufi fita sai ta ga idon Bobo a kanta. Hannu ta sa ta rufe fuska tana ‘yar dariya, shi ma miƙewa ya yi zaune yana murmushi. Ya tako a hankali zuwa gabanta, hannunsa biyu ya saka ya riƙo ƙugunta, muryarsa a narke ya ce, "Beautiful lady, kin yi kyau sosai. Shi ne kika min wayo ko?" Girgiza masa kai ta yi, har yanzu hannunta na kan fuska. Ya ce, "To buɗe fuskar na ga kwalliyar tawa ko?" A kunyace ta cire hannunta, "Wow my beautiful wife, kwalliya na miki kyau, amma ba kya son yi. To daga yau haka nake son a rinƙa tsantsara min wadda za ta rinƙa hana ni fita ofis." Ya ba ta dariya don haka ta tuntsire da dariya, shi ma dariyar ya yi tare da rungume ta. Bayan sun ɗan sarara ya ce, "To mu je ni ma ki min wankan." Idanu ta zaro waje ta ce, "Rufa min asiri." "Asirinki a rufe yake ai." Shi ma ya faɗa yana ɗan zaro ido kamar yadda ta yi. Murmushi ya yi shi kuma ya fita yana faɗin, "Tom bara na je na yi my cutie, amma next time ba zan ɗaga miki ƙafa ba." Murmushi Rahama ta yi tare da ɗaga hannunta sama tana faɗin, "Allah na gode maka da ka daidaita al'amurana a lokacin da ban yi zato ba." Ɗakin ta hau gyarawa, cikin lokaci ƙalilan ta kammala ta koma falo ta zauna jiransa ya fito. Shi ma bai ɗauki lokaci mai tsawo ba ya fito cikin ƙananun kaya, wando tirikwata da ƙaramar riga ta shan iska, duk farare tas ya saka. Ya saka jan slippers a ƙafarsa sai zabga ƙamshin turarensa yake na alfarma. Ɗagowa ta yi tana kallonsa. Ya sakar mata murmushi, ita ma ta mayar masa tare da miƙewa. A dining suka yada zango ta zuba masa abinci. Tana ƙoƙarin zuba nata ya riƙe hannunta tare da mata magana da ido. Zama ta yi don ta fahimci inda ya dosa. Inda ya taƙaice muku da kansa ya ba ta abincin, ita ma tana ba sa. Haka suka ci suka ƙoshi ta gyara wajen suka dawo falo. Rahama ta kalli Bobo ta narke murya, "Wai ba za mu je gidan Ammin ba?" Ido ɗaya ya kanne mata ya ce, "A'a, yau za mu huta a gida mu sha soyayyar my cutie."
Baki ta turo kamar wata bebin roba. Zamewa ya kwanta bisa kujera yana murmushi. Sallamar da aka yi ce ta katse ma Bobo maganar da ya yi niyyar yi. Rahama ta amsa tana mai da kallonta ga ƙofa ta ce ku shigo. Zinat da Basira suka shigo da sallama. Miƙewa Rahama ta yi ta je ta tarbo su cikin farin cikin ganin su. Zinat ta ce oni autar Ummi amare. Hannu Rahama ta sa ta rufe fuska tana faɗin kai Anty Zinat. Basira ta ce ‘'yar lukutar Ummi kin ƙara ƙiba fa. Anty Basira ke ma har da ke ko? Rahama ta yi magana cike da shagwaɓa. Dariya suka yi tare da ƙarasawa cikin falon. Basira da Zinat suka kalli juna don ba su yi zaton Bobo yana nan ba. Zama suka yi suna gaishe shi, bai ko kalle su ba ya amsa da lafiya. Amma fuskarsa a sake. Miƙewa yana faɗin ya kuke? Suka ce lafiya lau wallahi. Fita ya yi harabar gidan don ya ba su waje, dandanan Rahama ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Ta zauna suka gaisa.
Zinat ta ce ni ban ji motsin mutuniyar ba. Wai Anty Safna? Suka ce i. La tana gidan su ya Abdulmalik ai. A can ta kwana wallahi, dama tun da na gan ku na san zuwanta ne. Tun da ba ku taɓa zuwa min ba. Dariya suka yi, Basira ta ce a'a dama gunki muka zo ko Zinat? Gyaɗa kai Zinat ta yi tana dariya. Daga nan hira suka shiga yi, bayan kamar minti 30 suka miƙe tare da alƙawarin su ma za su halarci bikin su Kairiya ɗin. Godiya ta musu ta rako su har harabar gidan. Bobo na saman mota zaune, suka masa sallama sannan suka tafi. Durowa ya yi daga saman motar idonsa a kan Rahama, ba ta yi aune ba ta ji ya ɗauke ta cak kamar jaririya ya nufi cikin falon da ita. Direct ya yi saman doguwar kujera suna dariya ya kwanta tare da ɗora kansa saman cinyarta suna kallon juna ya ce, waɗannan fa daga ina? Ƙawayen Anty Safna ne. Bai ce komai ba sai ma ya kau da zancen da ɗauko wani daban. Wunin ranar gaba ɗaya haka Bobo da Rahama suka kashe shi a soyayya da tattalin juna. Duk da Rahama tana ɗan jin kunyar Bobo har yanzu. Ganin shiru ba su zo ba Ammi ta kira Bobo tana tambayar ko jikin Rahama ne har yanzu. Cikin sosa kai na jin kunya ya ce a'a Ammi ta ji sauƙi. Ba mu zo ba dai ne kawai, sai gobe idan Allah ya kai mu. Murmushi Ammi ta yi ta ce to shikenan Allah ya kai mu goben. Tunda dai lafiya alhamdulillah, ka gaishe min da ita. To Ammi, za ta ji. Rahama da ke kwance a jikinsa ta ce ya Abdulmalik ko kunya ba ka ji ba don Allah. Murmushi ya yi ma tare da faɗin kunyar wa zan ji, ta Ammi mana. Nan ma murmushi ya sake ba tare da ya ce komai ba. Shirye-shiryen biki ya kankama sosai, hidima ake yi babu kama hannun yaro. Rahama da Bobo kam sai godiyar Allah, soyayyarsu suke ta zubawa kamar babu gobe, amma dai bai sake mata komai ba don yana tausayinta sosai, kuma Bobo ba irin fitinannun mazan nan ba ne ba. Tattali kam tana shan sa. A zuciyarta har mamakin Bobo take yi don bata taɓa tunanin yana da sauƙi haka ba. A da tana masa kallon muskili masifaffe, amma yanzu da ta ƙara kusanci da shi sai ta ga ba haka ba ne. Duk da yana da faɗa amma sai an taɓo shi yake yi. Safna kam abin duniya ya ishe ta, ƙiri-ƙiri Ammi ta hana ta komawa gidan su Rahama. Kayanta ma ranar gaba ɗaya Bobo ya kawo mata gidan. Ammi ba ƙaramin ɓaci ranta ya yi ba, don ta san wannan duk shirin Bobo ne. Yau tun da safe take tsumayensa amma ya ƙi zuwa gidan kamar yadda ya saba. Suna zaune ita da su Kairiya da ke haɗa kayansu saboda daga gobe shagalin biki zai fara. Kaɗan-kaɗan sai ta leƙa windon ɗakin su Kairiya don daga nan ana hangen wanda zai shigo gidan. Ta kalli agogon hannunta tare da yin tsaki. Kursiya ta ce Anty Safna, lafiya? Murmushin yaƙe ta yi tare da wayancewa ta ce wallahi ya Abdulmalik nake jira, so nake na karɓi saƙo a wajensa. Su Kairiya ba su kawo komai ba a ransu ba suka ce ayya ƙila yana can yana shan sharafin soyayyarsa ma. Kin san sai Abdulmalik sai addu'a, ƙila kuma ba zai zo gidan ba sai ya tashi daga aiki don wataran haka yake yi. Dam Safna ta ji gabanta ya faɗi. A zuciyarta ta ce soyayya kuma? Wani ƙululun baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Ta haɗiye shi da ƙyar. Zamewa ta yi ta kwanta bisa gadon su Kursiya tana sauke ajiyar zuciya. Wadda su ba ma su kula ba, hankalinsu na kan rigima akan wani wandon jeans da kowa ya ce yana so. Suka hau kokawa. Can Allah ya ba ma Kursiya sa'ar ƙwacewa daga hannun Kairiya. Ta sambaɗa da gudu zuwa waje. Ita kam Kairiya ta take mata baya tana wallahi baki isa ba, sai dai kowa ya haƙura mu ba da shi. Daidai za su shiga ɗakin Ammi, Bobo ya shigo falon da sallama. Sanye yake cikin suit blue, komai na jikinsa blue ne amma banda belt da takalmi da suka kasance jajaye. Dressing ɗin ba ƙaramin fitting ɗinsa ya yi ba masha Allah.
Hannunsa ya tura cikin aljihun wandonsa ya jingina da kujera yana kallon su Kairiya da ke ta zagaye falon ba tare da sun kula da shi ba. Ganin fa ba ma su gansa ba ya saka shi daka musu tsawa, "Kai, wane irin iskanci ne wannan? Za ku maida mana gida filin polo?" Cak suka tsaya suna muzurai. Ya cire hannunsa daga aljihu ya nuna su. "Ku na kula kafin ku bar gidan nan sai na taɓa lafiyar jikinku. Dan na ga wani tashen iskanci kuke ji yanzu. To uban meye ya haɗa ku?" Su duka sai da suka ɗan razana da tsawar da ya yi suka ɗan ja baya. Kairiya ta ce, "Yaya, wando ne fa na ɗauka shi ne ta ƙwace ta gudu." Tsaki ya ce, "Wandon na waye?" Da sauri Kursiya ta ce, "Nawa ne fa." Ita ma Kairiya ta ce, "Yaya, ƙarya take, nawa ne fa." Kansa ya dafe don suna neman sa masa ciwon kai ma wallahi. Ammi ta fito ta ce, "Me ya faru kuma? Tom and Jerry?" Su duka suka nufi Ammi suna mata bayani. Hannu Ammi ta ɗaga musu ta ce, "Ai na gaya muku ku bar sayan abu guda ɗaya saboda gudun irin wannan ranar, to ga shi nan kun saya. Kuma yanzu ba waje ɗaya za ku kasance ba, sannan kowa yana so." Kairiya ta yi ƙwalƙwal za ta yi kuka, "Ammi ta fa san na fi son wandon kuma na ce ta ɗauki rigar ni ta bani wandon amma ta ƙi yarda." Hannu Bobo ya miƙa ya ce, "Ku bani wandon." Jikin Kursiya na rawa ta miƙa masa, yana karɓa ya haura saman Affa ba tare da ya sake magana ba. Kairiya ta fara hawaye tana hararar Kursiya. Ammi ta ce, "Wallahi Allah ya ba ku sa'a. Kun san dai halin Mukarram sarai ba baƙonku ba ne. Idan da rabo sai ya zane ku kuna amare, ku kuka sani. Idan kuna son kanku da arziki to ku kama kanku don ni babu ruwana wallahi." Tana gama faɗa ita ma ta haye saman Affan. Jiki a sanyaye suka koma ɗakinsu, Safna ta kalle su tana faɗin, "Ku kuma lafiya, ina wandon?" Baki Kairiya ta turo ta ce, "Ba ta ja ya Abdulmalik ya ƙwace ba." Zumbur Safna ta miƙe tana faɗin, "Ya zo ne?" Ba su tanka mata ba don duk haushinsa ya ishe su. Ita ma ba ta saurari amsa daga gare su ba ta fito falon. Jin ƙamshin turarensa da ya tafi ya bari ya saka ta murmushin jin daɗi. Ta san yanzu yana wajen iyayensa, don haka ta fito harabar gidan. Ganin motarsa ya saka ta ƙara sakin wani murmushi. Buɗe gaban motar ta yi ta shige don bai ƙulle ba. Shi kam yana can gaban Affa suna magana. Affa ya ce, "Mukarram, tunda Alhaji Sunusi Dala ya ba da haƙuri, me yasa ba za ka haƙura da kai shi kotu ba? Kamar yadda ka yi niyya tun farko." Affa, idan na ƙyale shi to ban san me zai min a gaba ba. Ba don Allah ya taƙaita wahala ba na san yaransa za su iya kashe Rahama da Nawal a lokacin nan. Amma shi ne yanzu zai dawo yana ‘yar murya wai a yi haƙuri. Na ga da ko magana baya maka, amma da yake yanzu ya san me ya shirya shi ne zai zo ya maka daɗin baki a kan ka hana ni kai sa kotu. Haka ne Mukarram, amma ni a ganina duk baƙin halin mutum idan ya yi nadamar kuskuren da ya yi to yana da kyau a gafarta masa, tunda Allah ma muna masa laifi kuma idan muka roƙe shi sai ya yafe mana. A matsayina na mahaifinka ina roƙa ma Alhaji Sunusi gafara. A matsayina na mahaifinka ina roƙa ma Alhaji Sunusi gafara a gare ka da iyalanka. Daga nan idan ya sake yunƙurin cutar da wani namu sai ka ɗauki matakin da duk ya dace. Ba zan hana ka ba, sai dai na taimaka maka a kan hakan. Shi kenan Affa, zan yafe masa. To amma Alhaji Abdulrazak fa? Na tabbata tare suka yi ƙulle-ƙullen sace min mata da.
I, na sani don ya faɗa min, shi ne ma ya zuga shi a kan su yi hakan. To amma wani na cin arzikin wani ai. To shi ma Alhaji Abdulrazak ya ci arzikin Alhaji Sunusi. Shi kenan Affa, zan faɗa ma Ammar kar su tura maganar kotu. Dama so nake a gama bikin nan sannan na shiga kotu. Tunda haka ne zan faɗa masa na janye. Amma akwai shari'ar da muke yi da Alhaji Abdulrazak a kan kisan Barista Lawan Usman D. Tofa da ake zargin su suka saka a kashe shi akan wata shari'a da ya tsaya da lauyansu kuma ya samu nasara. Ranar da ya je ofis ɗina don yi min gargaɗi kuma ya so tabbatar min da hakan. Sai dai bodyguard ɗinsa ya katse shi. Ajiyar zuciya Affa ya sauke ya ce, "A'a, wannan ba zan hana ka ba kam. Don waccan shari'ar daban wannan daban. Don haka sai dai na ce Allah ya baka nasara, ya kuma ƙara kare ka daga sharrin maƙiya da azzalumai. Allah ya muku albarka kai da sauran 'yan uwanka." Amin Affa. Bobo da Ammi suka amsa, daga nan wani zancen suka ɗauko. Bobo ya kalli agogo tare da miƙewa, "Ammi, Affa, bara na shiga ofis, time na wucewa, kuma ina da shari'a yau ƙarfe 11:30. To Allah ya ba da nasara jarumin babanmu.
‘Yar dariya yana ƙoƙarin fita, "To ka gaida min Inna da Baba, don ba zan samu shiga wajensu ba na yi latti." To za su ji idan sun fito. Ficewa ya yi da hanzari, a bakin ƙofa ya ci karo da Idris tare da ya Suleiman za su shigo.
To fa, ku kuma daga ina haka? Bobo ya yi magana yana miƙa musu hannu. Gaisawa suka yi cikin musabaha. Ya Suleiman ya ce, yanzun na shigo muka haɗu da Idris za shi gaida su Ammi. Bobo ya maida kallonsa ga Idris, ya karatu Idris? Alhamdulillah yaya, komai normal, muna ta fama. To Allah ya taimaka, ni bara na wuce, na yi latti. To Allah ya tsare ya ba da sa'a, amin, na gode. Ya Suleiman ya ce, yauwa, idan ka tashi kuma kana da lokaci please ka ɗan biyo ta asibiti, dama ina son ganin ka. Ok, babu damuwa, sai na shigo. Ok, sai na gan ka. Shi ma ya Suleiman ya faɗa suna nufar ciki shi da Idris, shi kuma Bobo ya fito. Motarsa ya nufa hankali kwance ya buɗe ya shiga yana faɗin masha Allah, yanzu kuma sai ofis idan ka gama da ni ko? Da sauri Bobo ya kalli gefensa don son ganin waye. Ɗaure fuska ya yi tare da faɗin, me yasa kika shigar min mota? Wa ma ya baki izinin shiga? Wani murmushi Safna ta saki tare da ƙara lafewa jikin kujerar tana shaƙar ƙamshin motarsa da turaren Bobo. Ta yi da idanunta tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Ai ba sai an bani izinin shiga motar mijina ba. Ta yi magana tana ɗan ɗaga gira. Kau da kansa ya yi daga kanta tare da ƙara haɗe fuska. Ke, ba na son ƙaramin iskanci, fitar min a mota. Safna ta maraice fuska har da hawaye, cikin muryar kuka ta ce, don Allah ka saurare ni. Wallahi magana na zo mu yi kuma mai muhimmanci ce. Ɗagowa ya kalle ta, har yanzu fuskarsa a ɗaure take. Ganin tana kuka sai kuma ta bashi tausayi, baya son mutum ya shiga damuwa a kansa. Ya ɗan huro iska daga bakinsa tare da kallon jan agogon fatar da ke hannunsa. 8:45. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, na baki minti 5 don ina da abin yi. Hawayen fuskarta ta share ta ce, wallahi minti 5 ya min kaɗan. Please ka ƙara min. Ɗagowa ya ɗan kalle ta sai kuma ya kawar da kai. Sai dai ki haƙura kuma sai na taso daga aiki. Don yanzu haka na yi latti. So idan na dawo zan zo nan sai ki same ni, amma ki tabbata maganar taki tana da muhimmanci. Kuma ki tabbata ita ce magana ta ƙarshe da za ta shiga tsakaninmu, daga ita ki fita a rayuwata. Ina ɗaga miki ƙafa ne saboda ba na so na zama silar rushewar zumuncin iyayenmu. Sannan ba zan iya wulaƙanta jinin Rahama ba, don ita ma ba ta wulaƙanta jinina ba. Ba tare da ya sake kallon ta ba ya tada motarsa ya ce, sai an jima. Jiki a sanyaye Safna ta buɗe motar ta fito. Hakan ya yi daidai da fitowar ya Suleiman da Idris. Su duka cikin mamaki suke kallon Safna da kuma motar Bobo. Bobo da ke kallon su ya Suleiman ta madubi ya ɗan ja tsaki. Dama abin da yake gudu kenan. Ganin ya Suleiman kamar ya nufo shi ya ja motar da sauri ya bar gidan. Don baya son tambaya musamman akan Safna. Cak ya Suleiman ya tsaya ya bi motar da kallo har Bobo ya fice daga gidan. Kallonsa ya dawo da shi akan Safna da ke iya share hawayenta. Risinawa ta yi tana gaishe shi sannan ta raɓa ta gefensa za ta wuce. Ji mana, ya Suleiman ya faɗi yana kallonta. Safna ta tsaya har ya ƙaraso gabanta suna fuskantar juna. Lafiya kuwa, me ke faruwa? Babu komai, Safna ta yi maganar muryarta na ɗan rawa. Shiru ya Suleiman ya yi yana kallonta da nazarin yanayinta. Ya ɗan gyara tsayuwarsa yana sauke numfashinsa. Ya ce, ke ba yayar Rahama ba ce? Yayarta ce, cewar Safna. To amma me ya haɗa ki da Abdulmalik har kike kuka? Ɗago ido ta yi ta kalle sa, ba za ta iya kallon idonsa ba don yana mata kama da na Bobo. Ta yi shiru ba tare da ta iya cewa komai ba. Ganin ba za ta yi magana ba ya ce, to shiga ciki. Da sauri ta wuce ba tare da ta ko juyo ba. Shi ma bin ta yayi da kallo cikin mamaki, me ya tsakaninta da Bobo? Bai zargi komai ba don ya san Bobo dodon mata ne, ba zai taɓa zarginsa da fasikanci ba. Amma tabbas akwai wata a ƙasa tunda har Bobo ya fice daga gidan don baya so su yi magana. Ya buɗe motarsa ya shiga zuciyarsa cike da waswasi. Shi ma ficewa ya yi da zummar zai tambayi Bobo in har sun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.